Karo na biyu haɗewar Kwankwaso da kuma wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato ta ƙara bawa mutane matuƙar mamaki. A yanda wasu ke ganin cewa tamkar Kwankwaso ne ma'ana ke bibiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya bashi makami. A gefe ɗaya kuma Kwankwason ya tabbatar da cewa a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ma'ana shine yake neman sa, kuma a iya cewa shine yake bibiyar sa a game da wannan wato tattaunawa ko kuma a ce yawan haɗuwarsu don tattaunawa. In dai ba ku manta ba, a kwana biyun nan wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato ya bayyana ko kuma a ce ya saki sunayen ministocinsa gaba ɗaya complete, wanda kuma ake ganin babu sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki, duk da irin waccan ganawa da ake gani wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na yawan yi da Kwankwaso, amma ba a ga sunan Kwankwaso a cikin wato jerin ministocin wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Hakan ya ba wa mutane matuƙar mamaki da kuma girgiza wato shafukan sada zumunta da masu sharhi ma kan al'amuran yau da kullum da suke ganin tamkar Kwankwason na bibiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma yawan tattaunawa da ake ya kamata a ce an bashi minista. Amma dai daga gefe ɗaya kuma Kwankwason ya tabbatar da cewa iyakacinsa ba wa gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ma'ana shawarwari na musamman wanda ya kamata a ce an kawo ci gaba, kuma yake ganin bai kamata a ce ya kasance a jerin majalisar ba, matuƙar dai ba za a dinga kawo talakawa wani abin da zai kawo ci gaba ba. Ku tafka muhawara ku faɗa mana me yake janyo wato yawan tattaunawa da ake da Kwankwaso da Tinubu, kuma har yanzu ba a cimma wata yarjejeniya ba a takaitacciya wadda za a iya cewa ga wani abu da za a iya nunawa tsakanin Kwankwaso da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.